To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Farko dai sunana Awwal Shehu Adakawa. To, ina shugabantar cibiya da kuma ƙungiya a tare. Ita cibiyar magani na sunanta Shehuna Holistic Medicine Center. Ita kuma ƙungiyar da take da rijista ta ƙasa da nake shugabanta ita ce Society for Herbal Empowerment and Modern Development. To, alhamdulillah. Da farko ina ƙara yi wa 'yan uwana masu saurare da masu kallo barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. Cututtuka masu yaɗuwa wanda aka fi sani da Turanci ana kiransu da sexual disease, wanda kuma da Larabci ake ce musu al'amrabil jinsiya da makamantan haka. To, wannan cututtuka idan za mu kalle su a mahanga irin wadda take ta zamani, za mu iya cewa wasu cutuka ne da suke yaɗuwa ta hanyoyi daban-daban. Wato idan muka kalle su a tushe ana iya ce musu ma infectious disease, cututtuka masu yaɗo. To, idan muka kalli a masu yaɗon kuma akwai waɗanda suke yaɗuwa ta hanyar ma'amalar da take faruwa tsakanin namiji da mace ko kuma wani abu makamancin haka. To, su waɗannan su ana ce musu cututtuka da suke yaɗuwa ta hanyar saduwa, wanda a mahangar zamani za mu iya cewa an san ƙwayar cuta ba a ganin ta da ido na zahiri, amma ana iya ganin ta ta hanyoyin wa'insu abubuwa na zamani kamar microscope wanda yake iya girmama abu ƙanana a iya fahimtarsa. To, saboda haka a mahangar zamani ƙwayoyin cuta ne waɗanda ake iya ɗauka daga namiji zuwa mace, ko daga mace zuwa namiji, ko ma daga wasu dabbobi zuwa mutum, ko kuma daga jikin mutum zuwa ga wasu dabbobi. To, akwai kuma yadda ake kallonsa a mahangar ilimin maganin gargajiyar Hausa. Insha Allah za mu bayani akan haka. To, alhamdulillah, kamar yadda aka ce da me za a fara, ina so da farko mu fara kallon shi mahanganmu ta maganin gargajiya Hausa. Akasari al'umma idan aka ce maganin gargajiya na Hausa sukan yi masa wani kallo. Kallon kwa da ake masa shine kamar wata hanya ce da bata sami ilimi na zamani ba, kuma ba ta da wata madogara ta bincike. Amma a zahiri ba haka ba ne, domin alal haƙiƙa Malam Bahaushe yana da wata falsafa akan magani wadda wannan falsafar bata gaza ta dukkanin al'ummun da suka gabata a baya ba, kama daga irin mutanen China, mutanen Indiya da Girkawa da makamantansu. Domin Malam Bahaushe yana kallon cuta ne a bisa maraba biyu a tushe, ko dai cutar ta zama ta zahiri ko kuma cutar ta zama ta ɓoye, wato cutuka wanda suke da alaƙa da shaidanu ko makamantansu. To, a cutukan zahiri kuma ya kasa su rabo biyu: akwai cutukan da suke da alaƙa da zafi, akwai cutukan da suke da alaƙa da sanyi. Wannan cutar da za mu magana a kansu suna daga cikin rukunin cututtukan da suke da alaƙa da sanyi. Wato saboda haka sanyin ma kala huɗu ne a wajen Bahaushe: akwai farin sanyi, akwai jan sanyi, akwai kuma baƙin sanyi, sannan akwai su'umin sanyi da ake kira da suna amosani. Amma wannan cutar da za mu magana a kai tana ɓangaren ciwon farin sanyi. Ciwon farin sanyi a mahangar Bahaushe wani ciwo ne da yake da alaƙa, ko kuma mu ce ƙwayar cuta ce da take iya kutsawa ta shiga jikin mutum ta hanyar shingen kariya na majina. Idan muka ce shingen kariya na majina, wanda ake ce masa da Turanci mucous membrane, wato duk jikin ɗan adam, wasu ɓangarori na jikin ɗan adam Allah ya lulluɓe su ne da majina, wadda wannan majinar ta zama innate immunity, wato wani shingen kariya ne na ɗabi'a. Misali, hanyar numfashi a lulluɓe take tun daga hancinka har zuwa huhunka da majina, ta yadda da zarar ka shaƙi wata ƙwayar cuta, wannan majina ita ce take yin ƙoƙari wajen kama wannan cutar da hana ta tasirin da za ta isa zuwa cikin cikinka. Daga baya kuma sai ka kayi kaki, idan Allah ya taimaka ka tofar da ita. To, haka ma mujibin ta hanyar al'aura, duk a lulluɓe take da irin wannan majina wadda take ba da kariya daga ƙwayoyin cutar da za su iya kutsawa su shiga jikin mutum. To, duk cutar da aka samu ta kan bijire tafi ƙarfin wannan shingen kariya na majina, ta nan take bi ta iya shiga jikin mutum. Ita ce Hausawa suke nufi da farin sanyi, mai yiwuwa la'akari da suka yi da launin majina na tafi kama da fari. Gaskiya ne akwai su, domin alhamdulillahi Malam Bahaushe, ko in ce falsafar ilimin gargajiya Hausa, ta yi kyakkyawan duba wanda yake da kyakkyawar alaƙa kan haka. Da farko dai duk cutukan da suke da alaƙa da majibintan majina cutuka ne da a ɓangaren kariya suke nuni da zuwa nisanta, domin duk sanda za a samu majina Ta wani ta taɓa majinar wani, to wannan cutar za ta samu hanyar yaɗuwa. Misali, idan cuta ce da take hanyar numfashi ko ta tari ko makamantansu, idan mutum ya yi tari ko atishawa, ya zama kuma babu nisa a tsakanin mutumin da yake ɗauke da cutar da wanda ba shi da cutar, to za a iya ɗauka. Idan kuma cutar tana da alaƙa ne da majibintar al'aura, to idan mutum ya kuskure ya kusanci mai wannan cutar ta hanyar saduwa ne ko ta hanyar baki ne ko ta wata hanya wadda yawu ko majina ta wannan ɓangaren majibintar na mara lafiya taɓa na mai lafiyar, to kai tsaye za a iya kamuwa da cutar. Saboda haka za a iya cewa nisanta shine babbar hanyar rigakafi ta samun kariya daga cutuka na farin sanyi. To alhamdulillah, idan aka kamu da cutuka na farin sanyi, a mahangar ilimin maganin gargajiya Hausa akwai kyakkyawar hanya ta warkewa. Kamar yadda a mahangar zamani sukan siffanta cututtuka da dama da suke da alaka da farin sanyin nan, kama daga irin su gonorrhea, wato ciwon farin sanyi mai zuba, irin syphilis wanda ake ce masa ciwon karzuwar birni, da irin su genital herpes shine karzuwar birni, da irin syphilis kircin gaba da makamantansu. To babbar hanyar da ake magani a mahangar Hausa shine ana kallon akwai itatuwa da suke ɗauke da wa'insu tasirai kala daban-daban. Wato akwai icen da shi idan ka tauna shi zai iya ƙarfafa majibintar kariya ta majina. Akwai itacen da shi kuma idan ya shiga jikin mutum zai iya raunata shingen kariyar nan na majina. Akwai icen kuma da idan aka yi amfani da shi zai iya daidaita shingen kariyar nan na majina. To irin wannan itatuwan idan aka amfani da su, insha Allah za a ga abin mamaki. To alhamdulillah, idan irin hakan ta tashi, za mu cewa akwai ofis wanda yake can Kuntire Ungwaggo Local Government. Ofishi ne namu da ake gudanar da abin da ya shafi harkar koyar da ilimin magani da kuma ba da maganin. Idan mutum ya ziyarci irin wannan zai iya. Idan kuma ta hanyar namba waya ne, mutum zai iya kiran mu a 081 86 06 1726. A'a, a tsari na gaskiya shine fahimtar cuta shine farkon abin da ya kamaci wato likita. A duk sanda aka samu fahimtar cuta, an samu rabin magani. Amma a duk sanda aka yi magani ba tare da fahimtar cuta ba, ƙarshe yana iya zama maganin daban kuma ciwon daban. Dan kamar yadda muka faɗa ɗin nan, ciwon farin sanyi shi akan kansa ya rabu nau'i nau'i. Kamar yadda muka ce, akwai ciwon farin sanyin da ya fi alaƙa da hana majibintan majina daidaito, kamar irin ciwon mura da makamantansa. Akwai kuma ciwon farin sanyin da shi ɗabi'ar raunata shingen kariya na majina yake, kamar irin ciwukan sanyi da suke raunata garkuwar jiki. Akwai kuma ciwon sanyin da tunzura shingen kariya na majina yake, kamar irin sanyin da ake ɗauka ta hanyar saduwa, wanda za a ga saboda ya ƙara tunzura shingen kariya na majina, sai a gama ruwan majina yana ta zuba ba kai ba wannan akai akai. Saboda haka za mu iya cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya sa aka samu magani da ya dace, to ana warkewa salim alin kuma cikin sauri ba tare da wahala ba. Gaskiya ne akwai kalaman kariya. Duk abin da aka gina shi akan ilimi da bincike, in Allah yadda ba za a samu haka ba. Ban ki ba, ana iya samun masu maganin da ba su da cikakkiyar fahimta ko cikakken ilimi akan harkar maganin gargajiya, wanda wannan cibiyar tamu babban aikin ta sama da shekara 10 shine ba da ilimi na magani, kama daga certificate, natural pharmacy diploma, har high diploma muna yi akan professional consultant. Saboda haka idan mutum ya zama ya san rabe-raben cututtuka, to insha Allah za ka ga maganin su ba shi da wani wahala, da an samu wanda ya dace to za a iya dacewa da yadda Allah. Abin da zan rufe da shi shine na mai sanar da al'umma cewa maganin gargajiyanmu na Hausa, Allah ya yi baiwa a cikinsa, kuma magani ne da zai iya karawa da duk wata hanyar magani ta duniya. Saboda haka babban abin da ya rage mana shine mu dawo mu san ilimi na wannan maganin gargajiyar namu na Hausa, domin duk abin da aka gina shi ba tare da ilimi ba, to dole za a samu kusakurai a cikinsa.